Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Rahotanni daga Borno na cewa an kashe shugaban ƙungiyar ISWAP Abu Mus'ab Albarnawi a jihar, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke kai munanan hare-hare suna kashe jama'a a yankin tafkin Chadi. Bayanai da ke fitowa sun ce an kashe Abu Mus'ab Albarnawi ne a ƙarshen watan Agustan da ya gabata, kamar yadda wasu majiyoyi suka tabbatar. Rahotanni masu cin karo da juna na cewa sojojin Najeriya ne suka kashe shi, a yayin da wasu majiyoyin kuma ke cewa a rikicin cikin gida ya mutu. Zuwa yanzu dai sojojin ba su sanar da kashe shugaban ƙungiyar ta ISWAP ba. Shi dai Albarnawi ɗa ne ga Muhammadu Yusufu, mutumin da ya kafa ƙungiyar Boko Haram kafin jami'an tsaron ƙasar nan su kashe shi a shekarar 2009, sa'ilin da ya ƙaddamar da yaƙi a kansu, abin da ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane sama da 1000 a lokacin. A shekarar 2016 ƙungiyar ta ISWAP ta sanar da naɗa Albarnawi a matsayin jagoranta, wanda kafin sannan Abubakar Shekau ne ke jagoranci. To nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gidaje miliyan 1.600 da 'yan Najeriya miliyan 8 ne ke cin gajiyar tallafin kuɗi da gwamnatinsa ke bayarwa domin rage raɗaɗin talauci. A cikin sanarwar da fadar shugaban ta fitar a ranar Talata, Buhari ya ce ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi na rage talauci a Najeriya ya ci gaba da bunƙasa. Sanarwar ta ce Buhari ya shaida haka ne a bikin buɗe taron shekara-shekara na harkokin banki da kuɗaɗe da cibiyar horar da ma'aikatan banki ta Najeriya ta shirya. A cikin jawabinsa, a cewar sanarwar, shugaban ya ce rijistar talakawa da aka yi da marasa galihu ta ƙunshi mutane miliyan 32,600 daga gidaje miliyan 7 na masu ƙaramin ƙarfi. Ya kuma roƙi bankuna da su taka muhimmiyar rawa wajen inganta rayuwar jama'a. A nan kuma ministan ƙwadago Dr. Chris Ngige ya ce ƙaruwar rashin ayyukan yi na zama wa ƙasar nan wata barazana. Jaridar Punch ta ce ministan ya faɗi haka ne a ranar Talata, yana mai alakanta matsalar da rashin ilimi da yi wa ƙasar nan katutu. Yana mai gargaɗin cewa matuƙar ba a magance matsalar ba, to ƙasar nan na iya rushewa baki ɗaya. Ministan ya bayyana haka ne a wajen taron haɗin gwiwa akan tattalin arziki da ma'aikatar ayyuka ta musamman ta shirya a birnin tarayya Abuja. Minista Ngige ya ce idan muka ci gaba da tafiya akan waɗannan matakan da ake kai na sayan harsasai da dasa wa mutanen nan bam da dasa wa 'yan Boko Haram bam da kuma dasa wa masu satar mutane bam, to asarar kuɗi da lokaci za su ci gaba da ƙaruwa. Amma idan muka ɗauki matakan kariya, ba za a yi asarar kuɗi sosai ba. Dole ne mu baiwa mutanen nan ilimi tun daga fari, a cewar Ngige. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne zai yanke matsaya ta ƙarshe akan matakin da za a ɗauka akan DCP Abba Kyari da wata kotun ƙasar Amurka ta buƙaci a miƙa mata shi a bisa tuhumarsa da alaƙa da Hushpuppi. Ministan ayyukan 'yan sanda Muhammadu Maigari Dingyadi ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne zai yi matsaya ta ƙarshe dangane da lamarin na DCP Abba Kyari, tsohon shugaban rundunar 'yan sanda ta musamman da ake yaƙi da miggan laifuffuka. A wata tattaunawa da aka yi da shi a tashar talabijin ta Channels, Dingyadi ya ce gwamnatin Najeriya na buƙatar ganin an yi duk mai yiwuwa a kan lamarin Abba Kyari, kasancewa yana da alaƙa da matakin ƙasa da ƙasa. Ya ce kamar yadda kowa ya sani ne, rundunar 'yan sandan Najeriya ta kafa wani kwamiti domin yin cikakken bincike akan dukkanin zarge-zargen da ake yi wa Kyari, kuma tuni dai kwamitin ya kammala aikinsa tare da miƙa rahotonsa ga babban sufetan 'yan sandan Najeriya. Ministan ya ce haka kuma an gabatar da rahoton kwamitin da shawarwarin da ya bayar ga ministan shari'a domin jin ra'ayinsa, a yayin da kuma ita ma ma'aikatar harkokin wajen Najeriya za a gabatar mata da rahoton kafin ɗaukar mataki na ƙarshe a kan lamarin. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun sace sarkin Hulanin Bungudu da ke jihar Zamfara, mai martaba Alhaji Hassan Attahiru. 'Yan bindigar sun sace sarkin ne akan hanyar Kaduna zuwa Abuja, kamar yadda ɗaya daga cikin 'ya'yansa kuma basaraken masarautar Zannan Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu, ya tabbatar wa manema labarai. Bayanai sun ce an kashe ɗaya daga cikin jami'an 'yan sandan da ke tare da sarkin a musayar wutar da aka yi da 'yan bindigar a kan hanyar Abuja.
Sarkin yana cikin sarakunan Zamfara masu daraja ta ɗaya. Babu dai wata sanarwa daga rundunar 'yan sandan jihar Kaduna wurin da al'amarin ya faru. To nan ma 'yan bindiga sun hallaka soja guda tare da yin garkuwa da wata matar aure da 'ya'yanta biyu a kusa da asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke garin Shika a Zaria. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa jami'an soja ko jami'in sojan ya mutu ne a wani asibitin da ba ambato sunansa ba sakamakon raunin da ya samu a lokacin musayar wuta da 'yan bindigar. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9 na yammacin ranar Litinin. A cewar wata majiya, maharan su kusan 30 sun yi ta harbe-harbe a lokacin harin a yankin. Babu dai wani bayani da aka samu akan ko an yi nasarar kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigar ko kawo yanzu. Yanzu kuma sai Kano, inda a Kanan wasu ƙwararru a fannin tattara haraji ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da matakin da Majalisar Dokokin Jihar ta ɗauka na baiwa gwamnatin shawarar sauke shugaban hukumar tattara haraji nan da sa'o'i 48. Ƙwararrun na da ra'ayin cewar kamata ya a fara gudanar da bincike akan dalilin da ya sa aka samu koma baya a harkar tara kuɗaɗen haraji a jihar. A cewar masana tattara haraji a Kano irin su Dr. Muhammad Mustapha Yahaya na ƙungiyar tabbatar da adalci a tsarin haraji domin shugabanci na gari, akwai alamar sakaci da halin ko in kula daga hukumar tattara harajin ta Kano wanda ya sanya har aka sami koma baya ta wannan fanni. Dr. Muhammad ya kara da cewar kamata ya majalisa ta yi bincike mai zurfi kafin ɗaukar wannan mataki da aka ce ta yi a halin yanzu. Honorable Abdul Madari, wanda shine shugaban masu rinjaye a majalisar ta Kano, ya ce tun kafin su kai ga shawartar gwamnatin Kano da ta ɗauki shugaban tattara ko da ta sauke shugaban tattara haraji na jihar, sai da suka kira shugaban majalisa domin ya amsa tambaya akan wata takarda da suka ce abin da ke cikin takardar ya ci karo da tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasar nan. To har yanzu dai muna Kanan, inda hukumar kula da kotunan shari'ar musulunci ta jihar Kano ta tabbatar da batan wasu kuɗaɗen marayu sama da naira miliyan 300 da ke ajiye a cikin asusun ɗaya daga cikin bankunan da take ajiye kudadenta. Hukumar ta ce wani bincike da ta gudanar ya nuna cewar an yi amfani da sa hannun bogi wajen fitar da kuɗaɗen daga asusun bankin kotun Shahuci a jihar, inda ta ajiye kuɗaɗen marayun da ake shari'ar rabon gadonsu a gabanta. Babban akawun hukumar kula da kotun shari'ar musulunci ta Kano, Malam Abubakar Haruna Khalil, ya shaida manema labarai cewar kuɗaɗen da suke zargin sun yi batan daban na marayu ne daban-daban da ake shari'arsu a gaban kotunan musulunci a sassan jihar ta Kano. Ya ce an gano batansu ne a sa'ilin da aka tafi fitar da wasu kudade da aka ajiye a asusun bankin na wata shari'a a tsakanin wani kwara da wani mutum, amma sai aka ce babu kuɗin a ciki. Ya ce bayan sun yi lura da wawushe kuɗaɗen ne suka sanar da hukumomin yaƙi da rashawa, waɗanda kuma bincike ya gano kuɗaɗen da suka yi batan daban sun haura naira miliyan 300. To har yanzu dai ba mu fita daga Kanan ba, inda aka buƙaci al'ummar Kanan da su yi watsi da jita-jitar cewa allurar rigakafin annobar corona na ɗauke da wata illa. Sa'annan aka buƙace su da su garzaya cibiyoyi 149 da aka ware a ƙananan hukumomin jihar 44 domin samun kariya daga cutar. Shugaban shirin yaƙi da annobar corona na jihar Kano, Dr. Tijjani Hussaini, shine ya yi wannan kiran a wata keɓaɓɓen hira da ya yi da tashar talabijin ta Channels. Dr. Tijjani Hussaini, wanda ya bayyana cewar Kano ta karɓi allurai 139,608 samfurin Moderna a matsayin kaso na biyu na rigakafin corona a ranar 28 ga watan Satumbar da muke ciki. Ya ce a halin yanzu a ranar 28 ga watan Agustan da ya gabata, ya ce a halin yanzu an yi nasarar yi wa mutane su 59,190 allurar a faɗin jihar. Ya kuma yi kira da mutanen da suka karɓi rigakafin farko samfurin AstraZeneca da su gaggauta zuwa domin karɓar zagaye na biyu domin samun cikakkiyar kariya. Wata mata da aka yi wa rigakafin ta bayyana yadda ta ji tun bayan karɓar allurar.
Yi alluran corona, Na yi kamar wata 2 da suka wuce. Na farkon da na yi, gaskiya na ɗan yi ciwon kai, na ɗan yi zazzaɓi. Amma dai dukkaninmu mun san ko yaran mu muka kai aka yi musu alluran da aka saba yi na koyaushe, ƙananan yara za su zo su ɗan yi mana ciwon kai, su zazzaɓi. So kada mu tsorata, kada mu samu fargaba, mu yi. Yanzu na yi na biyun, ban san dai ko shi ma zai mun ba, amma idan muka lura yara muka yi musu alluran farko, in sun yi zazzaɓin kamar kwana 2, in muka yi na biyun bai fi su maka zazzaɓin yini ɗaya ba. So kada mu tsorata, kada mu yi fargaba, mu zo mu yi saboda mu samu kariya daga wannan ciwon. Ciwon nan da gaske ne, yana nan kuma yana kashe mutane. Kuma sannan sabon wanda ya fito ɗin nan, wannan variant din na Delta, ya fi ma yaɗuwa fiye da wancan na farkon. So mu ƙoƙari mu yi, duk da cewa ba wai 100% protection ba ne, amma idan ka yi, insha Allah ko da ciwon zai kama ka, zai kama ka da sauƙi, ba kamar yadda in baka yi ba.
Nan kuma allurar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta gargaɗi cewa ko ta yi gargaɗin cewa an bar Afirka a baya wajen karɓar rigakafin annobar corona. A lokacin wani jawabi ga manema labarai, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce ƙasashen Afirka biyu kaɗai ne suka cimma kaso 40 cikin 100 na alluran da WHO ke fatan ganin an yi wa rigakafin, ko al'ummar da WHO ke fatan ganin an yi wa rigakafi zuwa ƙarshen shekarar da muke ciki ta 2021. Ya ce wannan adadi shine mafi kankanta ga kowane yanki. Dr. Tedros ya ce sama da allurai biliyan 5 da miliyan 700 aka fitar a duniya, sai dai kaso 2 cikin 100 na wannan adadin nahiyar Afirka ta samu. Ya yi gargaɗin cewa idan ba a kasafta rigakafin yadda ya dace ba, annobar za ta sake dawowa. To nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kafin sannan za ku ji cewa Najeriya na shirin gwanjatar da takardun bashinta masu darajar da ta kai naira biliyan 150. Wannan a ɓangaren kasuwanci kenan. To kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda ofishin kula da basussuka na Najeriya DMO ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta yi gwanjon takardun lamuni na naira biliyan 150 a watan Satumban nan. Wata sanarwa da ofishin ya wallafa a shafinsa na intanet ta nuna cewa takardun lamunin kaso uku ne kuma kowanne kaso naira biliyan 50 ne. A cewar DMO, za a yi gwanjon takardun lamunin ne a ranar 22 ga watan Satumban nan. Ƙaramin ministan tama da ƙarafa na ƙasar nan Dr. Uche Ogah ya ce ana amfani da jiragen sama masu zaman kansu wajen yin fasakwabrin gwal a ƙasar nan. Ministan Oga ya bayyana haka ne a yayin sauraron binciken da ake yi akan asarar dala biliyan 9 da ake yi a duk shekara wajen haƙar ma'adinai da yin fasakwabrin gwal a ƙasar nan. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa kwamitin ma'adinai na Majalisar Dattijai ne ya shirya taron. Ministan ya kuma ba da shawara a riƙa yanke hukunci mai tsauri ga masu aikata wannan laifi. Ya kara da cewa fasakwabrin zinariya da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba tamkar yi wa ƙasar nan fashi ne na biliyoyin daloli a duk shekara. Daga ƙetare kuma, ministan tsaron Faransa Florence Parly ta gargaɗi ƙasar Mali akan shiga wata yarjejeniya da wani kamfanin tsaro na ƙasar Rasha. Rahotanni sun bayyana cewa sojojin da ke mulkin ƙasar Mali na shirin ɗauko hayar makamai daga kamfanin Wagner Group. Ms. Parly ta bayyana matakin da mai cike da haɗari da damuwa, ta ƙara da cewa hakan zai kawo cikas a kan ƙoƙarin Faransa na magance barazanar 'yan ta'adda a yankin. An yi amannar cewa kamfanin na Wagner na gudanar da ayyuka a ƙasashen Afirka a daidai lokacin da Rasha ke ƙoƙarin faɗaɗa ikonta a yankin, inda ma'aikatan kamfanin ke yaƙi da 'yan tawayen Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, inda kuma kamfanonin haƙar ma'adinan Rasha ke gudanar da ayyukansu. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da a gaggauta taimakawa miliyoyin al'ummar ƙasar Yemen waɗanda ke fuskantar barazanar yunwa. Shugaban shirin David Beasley ya bayyana halin da ake ciki a Yemen bayan shafe fiye da shekara wato shekaru 6 ana yaƙi a matsayin mummuna. Daga nan ya yi gargaɗin cewa irin kayayyakin da suke taimakawa ƙasashe da su sun kusa ƙarewa. Kudaden tallafin da ƙasashen duniya suka haɗa wa Yemen a halin yanzu bai kai abin da aka yi hasashen tarawa ba, domin dala biliyan 2 da miliyan 500 ne kawai aka iya tarawa. Yaƙi a tsakanin dakarun Saudiya da ke goyon bayan gwamnatin ƙasar ta Yemen da kuma 'yan tawayen Houthi waɗanda ke da alaƙa da Iran ya ɗaiɗaita a ƙasar. Daga fagen wasanni kuma, tawagar ƙwallon ƙafa ta Young Boys ta yi nasarar lallasa Manchester United duk da ƙwallo guda da Cristiano Ronaldo ya zira a minti na 13 da fara wasa. Baiwa Aaron Wan Bissaka jan kati shine ya fara baiwa United matsala, duk kuwa da cewa ita ta ci gaba da jagoranci har zuwa bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, inda Nicholas ya zira wa Young Boys ƙwallonta ta farko a minti na 66. Sauyin da Ole Gunnar Solskjaer ya yi a minti na 95 ta hanyar cire Cristiano Ronaldo da Bruno Fernandes ya baiwa Young Boys damar zira ƙwallonta ta biyu ta hannun Jordan Siebatcheu bayan kuskuren Jesse Lingard da ya maye gurbin Ronaldo. Wasan na ranar Talata shine irinsa na 177 da Ronaldo ya buga ƙarƙashin gasar ta cin kofin zakarun nahiyar Turai. Bugu da ƙari, ƙwallon Ronaldo mai shekaru 36 ita ce ta uku da ya zira wa sabuwar ƙungiyar tasa tun bayan ƙulla kwantiragi da ya yi da ita a watan jiya. Wasa na gaba da United za ta doka shine a tsakaninta da Villarreal a ranar 29 ga watan nan. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta sanar da cewa ɗan wasanta na gaba Zlatan Ibrahimovic ba zai samu damar taka leda a haɗuwarsu da Liverpool a ranar Laraban nan ba. Mai horar da ƙungiyar ta Milan, Stefano Pioli, a jawabinsa a yayin taron manema labarai game da wasan na ranar Laraba ƙarƙashin gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai ya ce Zlatan yanzu haka na fama da jinya ta rauni. Kocin na AC Milan ya ce Zlatan ya samu rauni bayan wasansa na ranar Lahadi da ya yi nasarar zira ƙwallo guda, wanda dama shine wasansa na farko bayan doguwar jinyar da ya tafi. A cewar kociyan, Zlatan wanda zai cika shekaru 40 a watan Oktoba mai zuwa baya cikin yanayi da zai hana shi doka wasa, amma za su hutar da shi domin tunkarar wasanni na gaba. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.